Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 19 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Ba ma gajiya da roƙo zuwa ga sarkin da ya halicci kowa da komi, ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Har ila yau dai cikin shirin namu na yau, za mu ci gaba da zancen abin da da Faranshi ake ce ma forcing diplomatique. Ma'ana, kai ne ke son ka yi hulɗa da mutum, ka lallashe shi, ka lallaɓe shi, ya yarda ka kawo mai ziyara gidan shi, kamar abin da aka ga Lamine Zeine da tawagar da ke rufa mishi baya suna yi. Saboda haka ma in kuka lura, hatta cikin hotunan da suke wallafawa, babu ministan harkokin waje ciki, babu ministan harkokin tsaron ƙasa Rasha ciki. Ballantana abu ya kai ga firaminista shi gogar mama a bar zancen shi, Vladimir Putin. Wannan kaɗai ma ya isa a gane cewa lallashi ne suka yi a bar su su zo, ba don komi ba, don su gwada ma mutane cewa sun isa. To, an je ƙasa Rasha, amma har yanzu ba batu ba labari. A hito a yi wata gagarumar sanarwa irin ta musamman, ko da abin da suka saba hesawa ne. Kuma 'yan Nijar suna nan sun yi daƙwa, sun kashe kunnuwa suna saurare. Su ji an ce a'a, an ba da tallafi na jirage, an ba da dubayen Kalashnikov, ko kuma an ba da jirage marasa matuƙa, drone, ko kuma a'a, an ba da wasu bama-bamai, ko kuma wasu jirage na jigilar kayan sojoji. Ballantana a yi tamman samun dubayen ton-ton na abinci, kamo daga masara, hatsi da dai sauransu, kamar abin da aka yi ma Burkina Faso. To wanga abu shine ake ce ma inda wani ya je ya yi rawa aka taɓa mai, wani fashi in ya je kashi za ya sha. To mu abin da ba mu gane ba cikin wanga yawon jirgi daɗi da Lamine Zeine da tawagar da ke ruha mashi baya suka tafi a ƙasar Rasha. A ƙaddara ma kururuwar da suka yi ta yi suna cewa a'a, su yanzu ai tsakaninsu da Turawan Yamma, musamman ma ƙasar Faransa, wasu abubuwa da ake ce ma accord militaire da dai sauransu, sai an hito an bayyana ma mutane fari falo. To in waɗancan an ce ba a san menene adda kwai a matsayin yarjejeniya tsawon shekara da shekaru, to yanzu tsakaninsu da Rasha menene aka kitso, menene aka kulla? Ina kike société civile wadda kika yi ta kururuwa kina karawa? To yanzu ga wurin da za ki kururuwa kina karawa, dan ga a zo jiya ta yau. Muna son a yi mana bayani dalla-dalla, a hito. Ku da kuka ce a'a, yanzu komi ta da ta ne za a yin shi wankin ɗan Kano bakin gulbi. Me suka kullo tsakaninsu da Rasha? Ba mu shi dai wata sanarwa da aka faɗi ba ko cikin kafofin watsa labarai irin nasu. Sa'an nan kuma dangane da tafiyar da aka yi ƙasar Sabiya, ƙaƙa batun yake? An ce an tafi Tehran, to ƙaƙa batun yake? Nan ma za mu komowa mu yi bayani dalla-dalla, me aka yi, me abba a yi ba. Sai kuma tahiya ƙasar Turkiyya, wanda yake shi ma mun gaya muku ha, in ba a yi anniya ba an yo fifa iya komas baya. Saboda mun sami kishin kishin cewa ƙasar Turkiyya ta ce su dakata, ba yanzu ba. Waɗanda ya kamata su tarbe su ƙasar Turkiyya, an ce gade yanzu dai kowa aiki ya yi mai yawa, su bari watakila sai cikin watan Fabrairu in akwai dama ƙasar Turkiyya za ta ce musu su zo. Ga labarin da muka ji kishin kishin, muna nan muna bincika su, mu san menene gaskiyar magana. Abin da aka ce Turkiyya kamar ta musu kora da hali wanda ya kora da kara. Iran an tahi, me aka yi, kaka za ta kasancewa? Nan ma sai a biyo mu sannu a hankali a sha labari. A wani labari na daban.
Sakatariyar gwamnatin Amurka mai kula da harkokin hulɗa da nahiyar Afirka, wacce aka fi sani da suna Molly Phee, a cikin wata tattaunawa da ta yi da gidan radiyon ƙasar Faransa dangane da wannan kai gwabro da kai mari da waɗannan sojoji suke nan suna yi, an tambaye ta menene matsayin gwamnatin Amurka dangane da sabon ƙauyancen da waɗannan mutane suke ikirarin cewa za su ƙulla, saɓanin wato dangantaka irin ta tarihi ta ƙudda ƙudda ke da kwai tsakaninsu da sauran ƙasashe, musamman ma ƙasashen yamma. Mitakka da baki ta ce ba ta cewa komi game da kulɗa da suke son su ƙulla da ƙasar Rasha, amma a diba a gani nan kusa ƙasar Mali, yammacin ƙasar Mali, menene kenan yana faruwa sakamakon karambanin da gwamnatin sojin ƙasar Mali ta yi na ɗauko sojojin haya na Wagner? An samu lahiya, an samu zaman lahiya, an samu kwanciyar hankali? Molly Phee ta kwatanta cewa to hannunsu mai sanda. Kenan gwamnatin Amurka ta nuni waɗannan mutane da 'yan yatsa. Shaye-shayen da ake ma galla ba a ma zuma shi. Amurka ta hito ƙiri-ƙiri firi falo ta nuna cewa ba a ikon ƙasa da Wagner. Kenan abin da take nufi cikin kalaman nata, kayan da suka hi ƙarhinka in ba ka iya ɗaukarsa sai ka koma da bara, ko kuma waɗanda hi ƙarhinka ka maida shi wasa. Wannan alama ce babba wadda take nuna cewa lalle ana shirin shiga ƙafar wando guda tsakanin waɗannan sojoji 'yan kidnapping da kenan suna ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda aka zaɓa a demokaradiyyanci. Wa'adin shi ba ƙarewa yi ba, kuma a shari'ance, a dokance, har yanzu shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar. To, wani matsayi Amerika za su ɗauka dangane da wannan al'amari? Maganganun da muke ji suna tasowa daga ƙasa-ƙasa na cewa su ma Amurka lokaci yayi na a kore su, kasancewa suna da dakaru a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kaka abin za ya kasancewa? Shin an musu korar kare irin yadda aka yi ma ƙasar Faransa? Su ma an zo a kewaye ofishin jakadancin su a zanciya a ba les États-Unis, ko kuma kaka za a ciya? Ko da yake mun gani duk irin maganganun da gwamnatin Amurka ta hito ta yi, 'yan sabo da yi ba su cika hitowa suna zagin su ba, suna cewa a'a, bai kamata ba, ko kuma ya kamata da dai sauransu. Kenan shi ne muka ce shaye-shayen da ake ma galla ba a ma zama shi. Bisa ga dukkan alamu dai gwamnatin Amurka ba ta nuna jin daɗinta ba dangane da wannan mataki da waɗannan sojoji 'yan kidnapping suke nan suna ɗauka. Ba ta nuna amincewarta ba game da matsayin da waɗannan mutane suke son su kai jamhuriyar Nijar ta hanyar ƙulla hulɗa da wasu ƙasashe, musamman ma irin su Iran da su Rasha. Kallo dai ya koma sama, shako ya ɗau giwa. Kamar yadda muka saba gaya muku, lokaci babban alkali ne. Da dai ka ji maganganun da Molly Phee ta yi, to za ka iya gane cewa ba shakka akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Lalle Amurka ta ce ba ta da 'yancin ta hana jamhuriyar Nijar hulɗa da duk wanda ta ga dama, amma a yi hattara. Wato a yi hattara, a kiyaye, a san inda ake sa ƙafa, a san kuma inda ake aza hannu. Komi dai take zama dai, masu iya magana suka ce abincin wani ajalin wani. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.